Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki ko wasu waɗanda suke riƙe da madahun iko ko kuma wasu waɗanda Allah ya ara wata dama domin tattauna wasu muhimman batutuwa, musamman waɗanda suka jibanci sha'anin harkar shugabanci, siyasa, sha'anin mulki da kuma wasu al'amura waɗanda suke kai suna dawowa tsakanin al'ummar jihar Zamfara. A sanin kowa ne, sati 2 da suka gabata al'amuran da suka karkatar ga al'ummar jihar Zamfara shine rikicin sha'anin zaɓe na cike gurbi da aka yi na ɗan majalisa a yankin Bakura. Wannan al'amarin ya zo da matsaloli domin jam'iyyar da ke mulki ta PDP ta fito hili ƙarara ta zargi jam'iyyar adawa ta APC da yunkurin hana a gudanar da zaɓen da kuma ma zargi na tada zaune tsaye da ɗauko hayar 'yan ta'adda da ma sojoji a bariki domin su zo su hargitsa zaɓe su tada hankalin masu jefa ƙuri'a. Haka tsohon gwamna Abdulaziz Yari Abubakar da wasu da magoya bayan shi na jam'iyyar APC sun zargi gwamnatin Bello Matawalle da jami'an gwamnatin da yunkurin tada zaune tsaye da kuma su ma hanyar 'yan ta'adda da sai jami'an tsaro domin tabbatar da cewa an taimaka ma jam'iyyar PDP ta yi magudi a zaɓen Bakura. Waɗannan zarge-zargen sun jawo rikita, kuma al'ummar jihar Zamfara ko yaushe kowace safiya kalamai da bayanai suke ji masu cin karo da juna. Yau jam'iyyar APC ta kira taron manema labarai a ofishinsu da ke kan titin Bypass. Na ɗaya, sun ce za su garzaya kotu da Speta Janar na 'yan sandan Najeriya da hukumar zaɓe. Kana kuma za su kai wasu daga cikin kwamishinoni na cikin wannan gwamnati kotu. A hasali ma shi shugaban kwamitin watsa labarai na jam'iyyar APC, Ibrahim Dan Madamin Birnin Magaji, ya ce akwai wasu jami'ai na gwamnati yanzu wanda suke tsare a hannun EFCC a Sokoto saboda zargin amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'a a zaɓen Bakura. Yau kuma shugaban jam'iyyar PDP yanzu ya bar wannan ɗakin inda ya karyata dukkanin waɗannan zarge-zargen. A hasali ma ya zargi jam'iyyar APC da cewa dukkanin bala'o'an da aka yi a Bakura ita ta haddasa su. So bayan fitar shi mun samu karɓar bakuncin mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha, Dr. Bashir Maru. A wannan ɗakin yana ɗaya daga cikin jigogi waɗanda suke na jam'iyyar PDP da suka taka rawa a zaɓen da aka gudanar na cike gurbi a garin Bakura. Dokta, muna maka barka da shigo a wannan shirin, a wannan ɗakin namu, a cikin shirinmu na Tiren Tiren.
Malam Anas, ina godiya.
Jama'a, ba tare da ɓata lokaci ba, ni Anas Sani Anka ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin. A Dr. Bashir Maru, kusan a ce kuna gaba-gaba daga jam'iyyar PDP waɗanda za su iya ba da bahasin ainihin abin da ya faru a rikita-rikitar nan ta zaɓen Bakura. Ranar 3 ga wata jam'iyyar APC da ta PDP sun yi arangama a Bakura. Su sun zo a matsayin jam'iyyar adawa, sun ce suna da izini na shigowa Bakura su rahe zaɓe. PDP ta ce tana da izini na shigowa Bakura. Ga kwamishinan 'yan sanda, ga AIG Zonten. Abun nan dai ya zo yadda ya zo. Wai da ku da su, wa yake da izini na hakika na shiga Bakura?
To, Alhamdulillah, Malam Anas, wannan abubuwa ne da suka faru a bayyane, ba a ɓoye ba. Na farko, kowa ya san ranar 3 ga wata PDP ta shirya rufe taronta a garin Bakura, wanda kuma PDP har ta sa kayayyaki, rumfuna a cikin inda aka shirya wannan taro a garin Bakura, akan in safiya ya waye ranar 2 ga wata, ranar 3 ga wata, a ranar rufe kamfen, magoya bayan mu za su je su haɗu domin a tattauna a kuma rufe kamfen A matsayin ranar ƙarshe da hukumar zaɓe ta ƙasa ta saka.
A garin Bakura. Ta ƙayyade.
So ana nan cikin daren nan sai labari ya zo mana cewa ga 'yan ta'adda can jam'iyyar APC ta ɗauka a ƙarƙashin tsohon gwamna Abdulaziz Yari da su yaran shi irin su Sani Gwamna da su irin Muttaka Rini da shi kanshi ɗan takarar Ɗan Kande. Labari ya zo mana cewa sun shiga a gurin da muka sa kayanmu, inda kuma mutanenmu suna gurin, suka fara dukansu, suka fara saransu, suka cire duk wani abu da aka kafa na PDP, rumfunan da aka kafa suka cire suka watsa, sannan suka kafa nasu a cikin gurin.
a cikin
Suka zo suka yi duk abin da suka yi. Ko da safiya ta yi, sun kawo motocin 'yan ta'adda daga Sakkwato, daga Kebbi, irin su Zuru da wajeje da yawa. Sun kawo motoci sun fi 100 na 'yan ta'adda. So suka zo cikin garin Bakura, ba abin da suke tun daga safe har rana sai ta'addanci da sare-sare da kone-konen gidajen mutane da sauransu a garin Bakura, wanda in ka tambayi mutanen Bakura za a ce ba su taɓa ganin tashin hankali da ya yi kama da abin da ya faru ranar 3 ga wata ba.
irin wanda suna gani
So wannan kowa ya sani. Shi kan shi AIG na Zone 10 ya nemi Abdulaziz da cewa kada ya shiga garin Bakura.
Mu ya ma gaya mana cewa an ɗage. Mu 'yan jarida ya tara mu ya gaya mana.
Amma kuma saboda Abdulaziz bai damu da rayuwar al'umma ba, saboda an ba shi bayanai cewa ko kafin su shiga akwai 'yan PDP da ke a garin Bakura, amma saboda bai damu ba, haka ya bijire ma maganar jami'an tsaro ya shiga garin Bakura. Kuma daga cikin shigar shi har suka kashe wasu magoya bayan APC, PDP wayanda ke cikin garin Bakura, saboda mutanen PDP sun kasa fita, sun kasa fita saboda 'yan ta'adda sun masu ƙofar rago, su ba ta hanyar da za su iya fitowa a garin Bakura.
Kuma an musu ƙofar rago ne.
Ta neman wasu su fita, haka aka kashe su, wani har yankan rago aka yi mashi saboda suna ganin shi a matsayin magoyi bayan jam'iyyar PDP. So wannan duniya ta gani kuma ta yi tir da wannan al'amari da ya faru a garin Bakura da zaluncin da aka yi ma mutanen Bakura da jam'iyyar APC ta yi a ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar. So wannan abin da ya faru kenan.
To amma me yasa gwamna ya shiga Bakura ranar misali? Don mutane sun yi mamaki irin wannan yanayi a ce kuma gwamna ya shiga Bakura.
Yawa, dalilin da ya sa gwamna ya shiga, gwamnati dai na farko ka sani, kamar yadda ka sani, in ƙara tuna ma, shine shugaban tsaro na jiha.
Na jiha.
Yana da haƙƙin shiga lungu da saƙo na jihar nan idan ya samu abin da ake ce ma distress call na cewa akwai wani bala'i ko wani masifa da mutane suke ciki, haƙƙin shi ne ya tashi ya je ya ganar ma idan shi. Duk da abin da suka yi cikin dare da ruguza kayan PDP da suka yi, gwamna ya kira ga magoya bayan shi da kowa cewa kar wanda ya je ya rama ko kuma kar a yi jayayya da su, saboda shi bai yadda jinin mutum ɗaya ya zuba ba a kan Sha'anin siyasa.
PDP da suka sha'anin siyasa.
Saboda haka ya hana kowa akan ya ɗauki mataki ko kuma ya mai da martani a abin da suka yi. To amma bancin shi AIG ya faɗa a gidan rediyo, wanda kuma ya kira ku 'yan jarida ya muku bayani, amma duk da haka bayanai suka zo, Abdulaziz ya ƙeƙashe ƙasa, ya ce ba wanda ya isa ya hana shi shiga Bakura.
ya hana shi
Kuma ta haka ya shiga Bakura, wanda ya sanadiyar rasa rayuka a wannan shigar da ya yi. Don haka gwamna ya ci gaba da karɓar Saƙonni daga jami'an tsaro da kuma mutanen Bakura.
saƙonni.
Akan cewa lalle suna neman agaji.
Subhanallah.
Saboda haka, saboda wannan dalilin ne gwamna dole ya tashi ya je ya ga me ke faruwa.
Da idanun shi.
Ai ba kamfen ya je ba.
Ƙwarai ku.
Tunda in gwamna kamfen ya je, ka san yadda ake zuwa kamfen.
Ƙwarai ku.
Kuma da kamfen ya je, da za a je a yi kashe-kashe ne, saboda shi ma yana da magoya baya.
Ƙwarai ku.
Amma har gwamna ya shiga Bakura ya fito, ba mutum ba ko kaza ba a zubar da jininta ba.
To na gaskiyar cewa wai ya tsaya daidai gidan Ilele Bakura ya ce a ƙona gidan?
Gwamna bai tsaya ƙofar gidan kowa ya ce a ƙona ba. Gwamna ya zagaya Bakura saboda an gaya mai cewa 'yan ta'addan APC sun zo sun yi ƙone-ƙone, sun yi sare-sare a cikin Bakura. So gwamna ya je assessment ne ya ga irin ɓannar da aka yi ma mutane da cin zarafin da aka yi masu, don a gwamnatance ya san wani irin abu ne zai yi. Amma ba ya je akan wai a taɓa gidan wani ba. Me ya Ilele Bakura zai iya ma gwamna da har zai damu da shi, ko kuma har ya ce wai a ƙona gidansa? Ƙila bayan wucewar gwamna su 'yan APC suka je suka ƙona gidan saboda su yi sharri.
Don ɗaya su samu Na.
Dan dama abin da suka ƙware kenan.
Subhanallah.
Sharurruka da ƙazafi mai ma mutanen gwamnati. Ba irin ƙazafin da ba su ma gwamna ba tun hawan shi har zuwa yau, saboda suna baƙin ciki da ci gaban da ake samu na zaman lafiya, abin da suka yi shekara 8 suka sa mutanen Zamfara a cikin bala'i. So wannan magana ba ta da tushe bare asali na cewa wai gwamna ya tsaya a gidan Ilele an ƙona gidansa. Wannan soki burutsu ce irin tasu wadda suka saba yi, sai dai su ƙila suka je suka ƙona gidan Ilele saboda su yi drawing abin da ake ce ma public sympathy.
Public sympathy.
Ka gane? Amma wannan magana ƙarya ce tsagaranta, ba ƙanshin gaskiya a ciki.
To Alhaji Bashir, zaɓe, ranar zaɓe da muka zo, kowa ya san an fara zaɓen nan peacefully har zuwa ƙarfe 1 na rana. In ka wuce gwanin ban sha'awa ko wace rumfa, za ka ga dai kowane jami'in kowace siyasa yana iya dabarar da yake, amma dai ana jefa ƙuri'a. Amma daga ƙarfe 1 sai muka fara jin rahotanni. A kwana Kalgo mun zo mun isko an curko curko da su kaftin mai riga da su zarota, ana ta rigima, an riƙe akwati, hankali ya tashi. Yar Geda an yi rikici, muka tafi Birnin Tudu, kusan zaɓen ma ya kasa yiwuwa. Kuma idan ka saurari jawaban tsohon gwamnan jihar Zamfara, taron da ya kira mu a Mafara, ya faɗa cewa ƙarara ku kuka tada hankali, kuka hana ma masu jefa ƙuri'a su ci gaba da jefa ƙuri'a, don kun yi realizing runhunan nan da kuka hana a yi zaɓen nan APC take da nasara. Wai da ku da su, suwa suka haddasa rikicin da ya hana zaɓe a wasu runhuna?
To Malam Anas, kamar yadda ka sani ne, shi mai nasara baya faɗa kuma baya neman tada hankali. Abin da ya faru a 3 ga wata ya kamata ya isa manuniya cewa APC ta san ba ta da nasara, shi yasa take nema a yi bala'i saboda a kasa yin zaɓen.
ga abin da zai iya faruwa.
Kamar ni misali zan baka. A Birnin Tudu na tafi.
Ok, mazaɓar Birnin Tudu.
Muna shiga Birnin Tudu, wani cikin 'yan ta'addarsu da ake ce ma Barde ya zo da 'yan ta'adda mota ɗaya, ya faka da wata 406 da ya zo. Mu a gabanmu ya zo a cikin Birnin Tudu Primary School. Da ya zo da 'yan ta'addan nan, ba abin da suke nema sai a yi rikici. Mu kuma muka ƙi yadda a yi rikici, muka gaya ma duk wani mai son PDP mu muna da nasara. Don haka mu rikici ba za mu yi ba. Zaɓe muke son a yi. Tun a wajen raba kaya a Birnin Tudu suka so a tada rikici.
Subhanallah.
Amma muka ƙi yadda a yi rikicin, muka bar su sai da aka raba kaya kowa ya tafi. So maganar ba a yi zaɓe ba a wasu wajeje maganar banza ce irin tasu.
To amma
Sannan inda suka tada ta'addanci, kamar yanzu a Yar Geda da kake magana. Akwai polling unit a Yar Geda Primary School. Aminu Sani Jaji shi ya zo ya tada hankali A wurin, wanda shi ya kawo hatsaniya tsaida zaɓe a gurin.
a wurin.
Saboda sun zo sun tabbatar da cewa ba su da nasara ga irin labaran da suke samu na party agent ɗin da suka sa. Don haka abin da kawai ya rage masu shine a tada hankali. Saboda su ba komai yasa suke son su tada hankali ba. Mai gidansu, shugaban tafiyar su Abdulaziz Yari, haramtaccen sanata, ya gaya ma duniya ko ina cewa APC ita ke da Zamfara, kuma shi ko ɗan iska ya tsayar a Zamfara zai ci zaɓe.
Tsohon gwamna. a Zamfara,
Hasali ma shi yasa ya fito takarar ciyaman na fatinsu na ƙasa.
Na ƙasa.
Wannan zaɓen gwajin dahi ne a gurin shi.
Saboda idan bai ci zaɓen nan da aka yi ba, ya san ƙarya ta ƙare, ba wani barazana da zai ma wani.
Na Bakura.
Abin da ake ce ma da turanci last kicks of a dying horse shine ya sami Abdulaziz a wannan zaɓen.
Na. Shure-shuren mutuwa kenan.
Saboda sun gano cewa idan aka yi zaɓen nan lami lafiya aka tiƙa su da ƙasa, so ba su da wani abu da za su ci.
So ba mai koma sauran su.
Da haka sai suka yi ta tada fitina da tashin hankali saboda a ce a'a, ai tashin hankali aka yi shi yasa ba su ci ba. Amma Malam Anas, kai da kanka ka zagaya ka gani election ɗin nan, election ɗin nan was peaceful.
Ƙwarai ku. Ina je ɗakwaɗe abban je ba.
Apart from third 3 ga wata da suka yi sanadiyar salwantar da rayuwa. Election ɗin nan na 5 ga wata har aka yi aka gama ba jini da aka zubar, ba wani wanda aka kawo aka ce yau gashi an sassare, ba wani wanda aka ce ya mutu.
Gaskiya.
To ina aka yi tashin hankali? Idan kuma akwai tashin hankali, ya kamata a ce akwai evidence na irin wayannan abubuwa. So kawai na gaya ma wannan dama yanzu abin da suke advancing kenan suke gaya ma mutane saboda a ga kamar cewa an ci zalinsu, suna da mutane a Zamfara. Amma kai ka sani Anas, ba wani mutane da suke da shi a Zamfara.
To yanzu shi tsohon gwamna da muka yi hira da shi ya kama sunayen wasu kwamishinoni irin Rabi'u Garba da Sanata Lawal Hassan Dan Iya da irin kwamishinan gona da irin kwamishinan Yahaya Chado, duka ya zargi cewa akwai evidence na sun cika rigunansu da akwatunan zaɓe. Wai meye gaskiyar cewa waɗannan jami'an na gwamnati an kama su da akwatunan zaɓe?
To Malam Anas, matsayinka na ɗan jarida, in mutum ya zo ya ce ma yana da evidence, ai yana jin haƙƙi ya rataya a kanka akan ya baka ka yaɗa ma duniya ta ga evidence ɗin.
Ƙwarai ku.
Amma maganar mutum ya zo da baki ya ce ma yana da evidence na wai wani ya saci akwatin zaɓe ko wani abu, ai maganar banza ce. Amma ni zan iya rantse ma da Allah, a cikin Birnin Tudu na ga ɗan APC ya rungumi akwatin zaɓe ya ruga da shi.
Subhanallah.
Wannan ba wani ya gaya mun ba, ni na gani. Kuma daga cikin ta'addancin su yanzu in zan ɗaga ma ƙafata za ka ga inda aka jefe ni, wanda na ji rauni a ƙafata. So ba ni kaɗai ba, mutane da yawa sun fuskanci wannan ta'addanci na APC a garin Bakura. Misali, ciyaman na garin Gusau Sanusi Sarki yana cikin wanda shi ma aka jefa a hannu duwatsu.
Na.
Jiya Lukman Maji Daɗi, mai babban mai ba gwamna shawara a harkar tallafi 'yan makaranta na scholarship, yana da daidai gidan Sani gwamna Mayanci na 'yan ta'adda suka ringa tara motoci suna saran mutane, wanda ma motar shi Lukman ɗin sun sassare ta kuma har suka ji ma wasu daga cikin motar rauni.
An ƙwarai. Tallafin 'yan makaranta.
Bancin an dawo an gama zaɓe lami lafiya, sun tara garuruwa suna ta'addanci suna saran 'yan jam'iyyar PDP. So kaga wannan in kana maganar ta'addanci, ai su ne 'yan ta'adda.
Wallahi. To, yanzu bayan wannan sun yi magana kuma ƙarara kuna sayan ƙuri'a gaban jama'a.
So,
In fact yau ma da suka yi taron manema labarai sun ce akwai kwamishinoninku da za su rubuta wa petition saboda an samu evidence. Sun ma gaya mana yanzu akwai jami'anku na gwamnati hannun hukumar EFCC. Me gaskiya wannan?
So kamar yadda nake gaya ma Anas, duk wannan maganganun banza ne da ba su da tushe bare asali. Mu nan mu muka samu rahoton cewa ɗan Kande ɗan takararsu sun kai wajen tirela shidda ta turame wadda suka ringa raba ma mutane. Saboda a wancan lokacin gwamnatin Katuna sun saci kuɗi iya sata. Da haka suna da kuɗin da za su yi irin waɗannan abubuwan. Ka sani har yanzu akwai issue na abin da ake ce ma promissory note.
Commission of Inquiry da kuka sako? Na.
Wasu kuɗi ne ke wato da ake baka, takarda ce ake baka. In kana da wani kuɗi da yake jira wanda an tabbatar za a biya su, za a baka wannan takarda wanda kamar wani credit facility ne za ka iya karɓar kuɗi da ita.
Yes. Na.
Gwamnatin tarayya ta ba Zamfara naira biliyan 37 a kan wasu ayyukan gwamnati da aka yi.
Ƙwarai ku. Na tituna.
Wannan kuɗin an ba da su bai fi sauran wata ɗaya ba gwamnatin Abdulaziz ta ƙare. Amma ga baki ɗaya kuɗin nan biliyan kamar 17 kawai suka shigo Zamfara. Su ma yadda suka shigo haka suka fita.
Haka suka fita.
Da haka suka sace su. Ɗan Kande lokacin yana commissioner na local government, kuma at some point ma yana supervising Ministry of Finance saboda Muktar Koguna ya tafi takara. So suna da kuɗi da yawa da suka sata na al'umma wanda kuma EFCC na nan na bincike kuma za ta dawo su. Magana cewa an kama jami'an gwamnati, sai su gaya masu waye aka kama.
Ba su faɗi suna ba amma dai sun ce.
In har ka san an kama wani jami'in gwamnati, ai sai su gaya ma cewa ok, wane wane an kama. Sai su ce an kama deputy chief of staff, An kama kwamishinan kuɗi ko an kama commissioner for local government ko commissioner special duties ko wani mai kama da haka. To amma kawai su zo su ta cewa an kama wani, an kama wani, maganar banza ce wannan, ba ta da ba gaskiya ba ne.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Da muka dawo za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha, a Dr. Bashir Maru, a cikin wannan ɗakin inda muke waiwaye a don tafiya akan yanayin yadda zaɓen Bakura na cike gurbi ya kasance tsakanin jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar APC. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirinmu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma idan kana kallon mu a halin yanzu, muna karɓar bakuncin mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Dr. Bashir Maru. Muna tattaunawa ne akan waiwaye a don tafiya akan zaɓen cike gurbi da aka yi a mazaɓar Bakura. So Dr. Bashir, bayan wannan, shi tsohon gwamna ya zargi kun yi haya 'yan ta'adda sama ga 2,000, kuma kun ma sai jami'an tsaro suna kallo ana abin da aka yi, ko dai sun kasa ko kuma kun fi ƙarfinsu. Me ya gaske wannan zargi?
To yanzu zan ci gaba dai da koma da magana 3 ga wata.
Na'am.
In har akwai wanda ya saye jami'an tsaro, to ai Abdulaziz ne. Saboda duk da ta'addancin da ya zo da shi, su jami'an tsaro ya zama sun nuna kamar ba sa iya masa komai. Saboda kullum ƙaryar da yake masu cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da izinin shi yake abin da yake yi. Su kuma saboda haka sai su kasa yin komai, saboda gani suke kamar wata oda ce daga sama. To ai in har akwai wanda za mu ce ya saye jami'an tsaro, shine tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Saboda shi ya shiga da 'yan ta'adda a Bakura, ya yi terrorizing mutane, ba bala'in da bai ma mutane ba a wannan rana, kuma ga jami'an tsaro sama da mota 50 ta 'yan sanda tana cikin Bakura a rana. Amma kuma ba abin da suka yi, sun sa ido, sun ga an kashe mutane, sun zura ido, ba abin da suka yi. So ya akwai wanda ya sayi jami'an tsaro shine. Kuma ka sani cewa kullum abin da yake gaya ma magoya bayan shi kafin wannan zaɓen, cewa shi ke da federal government, yana tare da federal government. Da tunda yana tare da gwamnatin tarayya, na haka 'yan sanda nasu ne, sojoji nasu ne, civil defense nasu ne. Gwamnatin jihar Zamfara ba ta da wasu jami'an tsaro da ke ƙarƙashinta ko ƙarƙashin umarninta. To saboda me har wannan maganan ma za ta taso? So wannan magana ce ta kawai, ka san koyaushe akwai abin da ake cewa there is an excuse for failure.
Na'am.
Koyaushe ko a Ko a jaraba za ka ba da uzuri, in ka ba da jaraba sai ka ce ai malamin ne baya son ka, ko malamin Yawwa, dole sai ka samu wani dalili da za ka bayar.
Koyaushe ba a rasa dalili uzurin da za a ba da. In ka kasa. Ko hanyar da ya fito ba can kun kasata ba.
So Abdulaziz borin kunya ne yake yi, saboda duniya gaba ɗaya ya nuna masu cewa APC shine APC, kuma duk abin da yake so shi zai faru. Amma mutanen Zamfara sun fito kwansu da kwarkwatansu, Sun gaya ma Abdulaziz ba su tare da shi. Sun gaya mai cewa wannan shi ake ce ma referendum, kamar wani abu ne da mutane suka fitar cewa ya sani cewa wancan karnin fa ya kau. Sarki goma zamani goma, an wuce lokacin shi. Kuma mutane sun nuna mai cewa wancan lokacin ba su ji daɗin abin da ya faru ba na ta'addancin da ya assasa a Zamfara, da yana ji yana gani rashin yin komai da wuri shi yasa mutane suka shiga bala'in da suka shiga a wancan lokacin. Da ko kuɗi aka baka ba za ka iya wucewa Zamfara ka je Sokoto ba.
Gaskiya akwai wahala.
Daga Gusau ba za ka iya tafiya a Ƙaura ba, ba za ka iya zuwa Shinkafi ba.
Balle Ƙaura zuwa Katsina daɗa.
Ba za ka iya kuma bin Zurmi ba ka ce za ka je Jibiya ko wani makamanci da haka.
Gaskiya.
So wannan mutanen Zamfara, Bakura in particular, sun nuna cewa lalle suna tare da wannan gwamnatin ta Dr. Bello Muhammad Matawalle saboda ci gaban da ta kawo a cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan kai ka sani, in da a ce ita ɓangaren PDP za ta yi biye masu abin da suka yi, kai ka san da za rayuka da yawa za su salwanta.
Jiya ma Shehu Barde mun hira da shi, ya ce ƙarya ce kuke yi, don shi bai taba zuwa Zuru ba, kuma ya kamata ku sa hankali in ma za ku zargi shi a matsayin shi nawa zai ɗebo sojoji da Zuru kamar yadda aka yi zargi. Ai Buratai ɗaya ka iya ba soja umarni ya baro bariki ya zo wurin harkar zaɓe. So ya ƙaryata cewa shi bai shigo da ɗan ta'adda ba, a hasali ma daren jajibirin zaɓe ya sauka airport ɗin Sokoto kuma ya kashe Mafara, kuma after election ya koma. To ta ina ya haɗu da 'yan ta'adda?
To kaga wannan na farko dai magana cewa a baya iya kawo sojoji, mun san an yi zaɓuka kala-kala a ƙasar Kamar yanzu zaɓen Ekiti da aka taɓa yi, kowa ya san yadda aka yi militarizing election ɗin a Ekiti.
Kamar 2019 ma. Ƙwarai ku.
Zaɓen Osun ma haka. So magana cewa 'yan siyasar APC su yi amfani da sojoji ba sabon abu ba ne, abu ne da ya faru a wasu jihohi, ba wai a Zamfara kaɗai ba. Sannan mu a nan Zamfara mu muka san Shehu Barde ba kowa ba ne illa ɗan ta'adda wanda kawai siyasa ta jashi a waccan tafiyar ta Abdulaziz Yari, har ya zo yanzu yake ganin cewa shi ya kai da ya yi abubuwan da ya ga dama. Amma ni na gaya ma Malam Anas, ni ina Birnin kuma ya ganni, na gan shi.
Tudu kuma ya sami
Ƙarshe ma sojoji da suka zo suna kama wasu yara da tag na PDP agent, na je na yi confronting ɗinsu, kuma har ya zo ta gurin yana ce ma sojoji kar su sake su, kar su saki kowa. To in bai da collabo da su, in ba ya tare da su, su Ya zai ba su umarni?
Ya zai ba soja umarni?
Amma zuwa ya gaban jama'a, kuma yaron da ya zo da shi, akwai wani yaro baki, ban san sunan shi ba, ya sa bulan shadda a rana. Yaron da ya rungumi akwatin zaɓe kenan a gaban gidan uban ƙasar Birnin Tudu. Ni ina nan na gani. So yaron da ya zo Wallahi tallahi tare yake da shi, na gansu tare, tare suka zo lokacin da muka yi confronting sojoji, tare suka je, kuma shi ya rungumi akwatin zaɓe ya ruga da shi.
Kuma tare yake da tawagar Barde. Subhanallah.
Da suka ruga da akwatin zaɓen, daga baya ila ka samu labarin cewa an ce an ga akwatin zaɓe.
An ga akwatin zaɓe, ƙwarai.
A ciki an ce an ga duk APC aka zaɓa.
APC,
To ai in PDP ta saci akwatin zaɓe, in aka zo ƙuri'un wa za a gani ciki?
PDP.
Na PDP za a gani. Amma su suka sace akwatin zaɓen su, su suka je suka yi thumb printing ɗin shi kuma suka jefa. Saboda dama inda ba ta ɓace ma mutum sai ya ringa making silly mistakes wanda at the end of the day Allah zai tona asirin shi. So su suka yi abun su, ba wanda ya taya su, su suka yi abun su, su suka saci akwatunan zaɓen su. Ka gane? So wannan abin da suka yi kenan. Kuma Yar Geda, in ka tuna, Yar Geda tana da proximity da Talatan Mafara sosai sosai, ka hanya ce.
Ƙwarai Na.
Sun ebo 'yan ta'adda
Da ita da Kwanar Kalgoma inda muka isko ana rigima.
Yawa, sun ebo 'yan ta'adda daga Mafara, daga Kwanar Kalgo, sun zo sun tada hankali. Kuma a Yar Geda, ni na je Yar Geda lokacin da ake wannan abun because kwamitin mu muna cikin central committee, muna zagaya.
Yana kuna zagayawa.
Da ya zo Yar Geda, akwai 'yan sanda wa'anda yaran Abdulaziz Yari ne.
Ok, na wanda aka zarga na gidan gwamnati, wanda ya aikin gidan
Cikin su har wanda ya masa ADC. Su suka zo gurin suka riƙe wurin, suna intimidating mutane da bindigogi da komai. So in har akwai rashin gaskiya, akwai wanda suka yi rashin gaskiya fiye da su? Ai su ne. Ai kawai wannan suna son su gaya ma, saboda sun tabbatar yanzu duk wani wanda ke gani a Zamfara Abdulaziz yana iya wani abu, yanzu ya tabbatar Abdulaziz baya iya komai, ruwa ya gama cin shi.
Abin da suka saba a da ba zai ƙara yiwuwa a Zamfara ba. Never again cewa irin abin da suka yi a da na cewa ba a zaɓe. Kai ka san da PDP zuwa ta yi ta yi magudi ko ta dangwala zaɓen Bakura, kai ka san ƙuri'a ba za ta zama haka ba.
Margin ɗin zai
Tun da nan na a Zamfara nan ka sani za a yi zaɓe a Runha a ce ma ba wani fati.
Babu, akwai yadda za ka ga PDP ɗaya ko biyu.
Duka su Abdulaziz Yari ne. So da PDP haka take irin yadda suka yi, da ba za a samu su samu har ƙuri'a 16,000 ba. Amma saboda mai zaɓe ne na adalci aka yi, kuma ba ka tuna fa ba hukumar zaɓen jihar Zamfara ta yi wannan zaɓen ba.
Ta ƙasa.
Hukuma ta ƙasa ce. Sannan adalcin gwamna ma, tun da ya zo har yanzu hukumar zaɓe ta jiha ma da su suka assasa, har yanzu ba wanda ya kora ko mutum ɗaya.
Ƙwarai ko, duk suna.
Har yanzu su ne a gurin. Sannan jami'an tsaron da suka yi amfani da su suna gwamnati, har yanzu gwamna bai sa an canza ko DPO wani guri ba ko wani abu. Har yanzu su ne mutanen da suka yi amfani da su ne. So in har wani abu ne, in har akwai wanda za su zama sun samu shakku akan jami'an tsaro, ai jam'iyyar PDP ce, ganin cewa ita ce minority party a ƙasar nan, jam'iyyar APC ita ke da gwamnatin tarayya. So in har akwai wadda za a yi amfani da jami'an tsaro a cuta, ita ce jam'iyyar APC.
Na, to wai ina gaskiya cewa zargin da suka yi cewa kun kashe kuɗaɗen Zamfara sama ga biliyan 1.5 wajen zaɓen na Bakura?
Jam'iyyar PDP, sorry. To Malam Anas, wannan kasan su wanda suka saba da sata kuɗin gwamnati.
Na.
Wannan abin da suke son su gaya ma ne a can wancan lokacin su kowane state constituency election suna kashe 1.6 billion kenan.
Gaskiya.
Wannan gaskiya ce, Allah ne ya matse su suka fito suka faɗi abubuwan da suka ringa kashewa. Amma wannan magana ba ta da asali, magana banza ce. In sun ce ma kuma gwamnati ta kashe 1.6 billion, sai su kawo evidence.
To su kawo hujja.
Ai yanzu cire kuɗi abu ne mai sauƙi da ake iya tracking.
Ƙwarai ko.
Akwai abubuwa da yawa da aka assasa wanda za a iya gano cewa, oh, an yi movement na cash kaza.
Ko kuma an tura kuɗi a asusun wani.
Ka gane? Ko kuma an tura kuɗi a account ɗin wancan ko jami'in gwamnati ko wani babban mutum wanda ka san okay daga irin wannan akwai kuɗin da za ka gani a account ɗin mutum.
Kamar ku ga binciken ku ba kun ce kun gano movement na kuɗi zuwa Bureau de Change ba?
Eh.
Kwamitin da kuka saka.
Eh, zan ma baka, zan zo a wannan gabar. Yanzu misali lokacin su za su zo suna cire a rana ɗaya, sai su cire. Kasan a ka'idar banki a Najeriya cewa individual, mutum shi kaɗai kan shi yana iya cire kuɗi har naira miliyan 5. Amma abin da ake ce ma gwamnati ko kuma ƙungiyoyi ko kuma kamfuna suna iya cire miliyan 10 ba tare da bayani ba.
Corporate dai.
Amma in ta wuce miliyan 10, sai ka tura ma hukumar EFCC, bankuna za su tura a bincike ku dalilin me yasa aka cire kuɗi irin wannan masu yawa. To lokacin waccan gwamnati, in ka tuna, akwai sanda ni na fitar account statement nasu daga UBA.
Kwarai ku.
Account statement ne na Jack da wasu kuma account na gwamnatin jiha, wanda duk rana suna cire naira miliyan goma goma, saboda ita ce limit. Kaga yadda suke crime ne, saboda ita ce limit, sun haɗa kai da wasu ma'aikatan bankuna barayi irin su, sai a zo maimakon a ce ana sa a cire 1 biliyan a rana ɗaya, kaga in ka cire 1 biliyan sai ka yi bayani me za ka yi da shi.
Dole sai ka yi bayani.
Sai suka ringa cire miliyan goma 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 a rana, sai a cire miliyan 10 su 100, kaga 1 biliyan kenan.
Subhanallah.
Akwai ranakun da za a cire miliyan 10 su sama da 100, kuma ana iya wannan a yi yau, a yi gobe, a yi jibi. Kwamishinan kuɗin su na wancan lokaci, Muktar Koguna, da aka yi hira da shi akan wannan abun, the only explanation da ya ba wai ai akwai local government a Zamfara da ba su da bankuna, sannan kuma kuɗin nan suna biyan security ne. To ya za a ce ka biya wa'annan miye za ka biya security 1 billion a wata?
Gaskiya akwai wahala.
Ko 500 million ka ce ka biya security allowance Dole a tambaye ka.
Dole a tsaya tambayi ka mi kai.
To amma wannan ba farkon wata ba, ba ƙarshen wata ba, kun zo kuna cire kuɗi 10 10 10 10 10 million. In kuma security za ku biya, mi kake jin tsoron ba za ka iya cire 1 billion ba ka ce kuɗin security za ka biya?
Ka rubuta ma EFCC ga abin da za ka biya.
Ka rubuta ka yi explaining din cewa ok, a Zamfara muna da 'yan sanda 10,000, muna ba su 50,000 50,000 a kowane wata. Wannan miliyan 1,000 da muka cire na biyan su ne.
Shikenan.
Ba wani wanda zai ce wani abu. Amma saboda ƙarya ce sai suka ce wai ai bankuna ke babu, na haka shi yasa suke cire kuɗi haka. Ya za ka cire kuɗi miliyan goma goma? So wannan, Anas, a taƙaice su a wancan lokacin nasu Kaga kowane state assembly constituency abin da suke sacewa 1.6 billion suke sacewa da sunan zaɓe.
Yana ce 1.5.
Wannan gwamnatin ba haka take ba. Wannan gwamnati gwamnati ce da Allah ya kawo ba da ƙarfin wani ba ko wani abu. Allah ne ya kawo ta, ya anshi addu'an mutanen Zamfara, ya duba kokensu da bala'in da suke ciki, ya kawo masu mai girma Honorable Dr. Bello Muhammad MON a matsayin gwamnan Zamfara, wanda kuma kowa ya sani an samu sauƙi sosai fiye da da. Ba mu ce wai har yanzu ba a samun wasu abubuwa hayan da ba, amma magana duk wanda in ba dai magana siyasa ba ya san Zamfarar da ake yanzu an samu ci gaba sosai a irin Zamfarar da aka fito baya ta kowane ɓangare kuma na rayuwar al'umma.
Bisa ga inda aka yi to gaskiya.
So wannan shine, Malam Anas.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma bakon mu a yau Dr. Bashir Maru, mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha. Muna tattaunawa ne akan waiwaye adon tafiya kan sakamakon yadda zaɓen cike gurbi na mazaɓar Bakura ya kasance. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa a wannan zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Dr. Bashir Maru, mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jiha, kuma hira muke yi kacokam akan waiwaye adon tafiya kan sakamakon yadda zaɓen cika gurbi na mazaɓar Bakura ya kasance. So Dokta, a lokacin da Profesa Magawa ta ya bayyana zaɓen na as inconclusive, ya kuka ji? La'akari da rigingimun nan, kowa ya zaci dai a yi declaring zaɓen nan kowa ya huta, sai kwatsam kuma aka je inconclusive.
To, lokacin da ya bayyanar da zaɓe inconclusive a cikin cewa zaɓe bai kammala ba, sai an je wani zango sannan za a kammalar da zaɓe. To, na farko dai mu mun san muke da nasara, don ko da ya bayyana mun ba su ratar ƙuri'a 2,000 da wani abu.
Da ɗari ɗaya da kusan
2,181. So ko da ya bayyana ba mu ji komai ba, saboda mun san muke da nasara, mun san al'umma mu suke tare da mu, kuma mun san cewa wannan zaɓen da za a ƙara maimaitawa sauran da ya rage na rumfunan zaɓen da suka faɗa guda 14, mun san cewa zaɓe ne da za a ƙara tabbatar da nasarar jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma zai ƙara tabbatar da mutane a jajirce suke, kuma ya ƙara ba jami'an tsaro dama idan da ba su da isassun wayanda za su kare ta'addancin su Abdulaziz Yari, yanzu suna da damar da za su ƙara kariya. So ba mu ji komai ba illa mun tabbatar cewa muna tare da nasara, kuma mun san dama za mu ci zaɓe. Amma su saboda sun san ba su da nasara, shi yasa kaga sun fara maganganu cewa na soki burutsun cewa ai a ƙara ɗaga masu lokaci, saboda suna son su je su ma wasu 419 su an so kuɗi wajen su akan cewa za su kawo Zamfara, saboda sun je wajen 'yan wayanda suke tunanin ma za su yi takarar shugaban ƙasa akan gaya masu cewa wannan election da sun ci shi ba wani abu Zamfara za su kawo masu ita a jam'iyyar APC. So wannan duk ƙarya dai ta ƙare yanzu, ba wannan.
Na haka mu da aka ce an ɗaga zaɓe, alhamdulillahi ba mu ji komai ba. Mun san yanayi ne na zaɓe yana zuwa haka, saboda ba Zamfara kaɗai aka fara supplementary election ba.
No.
An yi wasu wajeje a ƙasar nan.
An yi a Kano ma nan, maƙwabtan mu Sokoto ma sun yi.
So ba wani abu ba ne. Zaɓen gwamnan Sokoto ma da ya gabata a 2019 an yi supplementary election a Kebbe da Gada da wasu wurare.
To da suka ce su ba za su shiga ba fa, ya kuka ji?
So
Ba ku yi tunanin rashin shiga su zai iya invalidating result ɗin da za a yi declaring ba in sun je kotu?
Haba Malam Anas, kamar yanzu kai ne ka shiga zaɓe, an yi da kai, sai kuma ka dawo cika zaɓe.
ka ce ba ka
Kamar ana amount to ana cikin ƙwallo ka canza ma ƙwallo, ka tsaye da ƙwallo ka canza mata guri ka kai ta bakin gola wani. So saboda haka shi yasa ai suka ji tsoro, saboda sun san ba su da nasara. Nan aka zo taro a INEC suka fita.
An ce sun yi furuci inflammatory.
Suka fusata, Suka fusata, suka ce su ba za, dole sai an ɗaga zaɓe. Akwai fatittuka da yawa da suka shiga zaɓen nan, ba jam'iyyar PDP da APC ba ce kawai.
Akwai su APGA, AA, Akwa, duka su.
Kuma INEC ta tuntuɓi sauran fatika, duka fatikan nan da ke nan Zamfara wajen guda 10 duka sun amince da a je a ƙarasa zaɓe.
Kowa yadda ai.
To don wata jam'iyya ɗaya ta ce ba ta yadda ba, ai kaga wannan labarin banza ne. Ba yadda za a yi a ɗauki wannan a matsayin shi ne
Foundation na ruguza.
Na ruguza zaɓe. Sannan zaɓe an riga ma an gama, ai kawai ci gaba ne. Kuma kowane al'amari ana zuwa gabar da ana iya cewa
Ya ji kamar kusan a ce case ɗin Kogi ne lokacin don ɗan takara ya mutu, jam'iyya na da ƙuri'a, aka yi da kawai.
So ko APC ta shiga ko bata shiga ba, sauran jam'iyyu sun shiga zaɓen ai. Da kuma suka shiga
Kuma na ga wasu ruhuna ma ita APC kuma still wannan an bata ƙuri'a ma.
Da suka shiga ma sauran jam'iyyu, za ka ga cewa sun samu ƙuri'a, APC ta samu ƙuri'a. Don akwai ruhunan da za ka ga da APGA da APC suna Suna tahiya tare.
Suna tahiya.
So kaga ai su ce wai ba su shiga zaɓe ba ko zai yi invalidate zaɓe, wannan ai magana ce ta jahilci.
Don sun ce za su kai wasu kwamishinonin ku kotu akan matsalar inducement da kuma vote buying, wato sayan ƙuri'u. Wani shiri kuka yi?
Ka san bari in gaya ma Malam Anas, abinda su gidan siyasa Abdulaziz Yari ya kware shine yaudara. Sun gaya ma mutanensu, sun yi ɓaɓatu, sun ce sai sun ci Bakura. Daga cikin maganganun da Abdulaziz ya yi da mutane cewa shi da ya kada Mamuda 2011 jiha gabaki ɗaya, bare ma Bakura. To sai aka zo Bakuran, ga dai baki ga hanci, ga Bakura ga Mahara, sannan inda ya takarar dan sanata ne a gurin.
Allah ya Cikin zone ɗin shi.
Amma kuma in har zai kasa cin wannan, to akwai inda zai kara ma mutane karya. Da haka yanzu duk wannan magana za su kai kwamishinoni a kotu, za su kai 'yan sanda, za su kai hukumar zaɓe a kotu. Ai duk wannan magana banza ce, magana banza, saboda ba ta da tushe, kuma magana ma ba ta da mafari. In ka ce mutum ya saci akwatin zaɓe, sai ka kawo hotuna da bidiyo, Gashi cewa eh, ga wani ya rungumi akwatin zaɓe, ko ga wani yana ta'addanci, ko ga wani yana sayan ƙuri'a.
hujjoji waɗanda za su gamsar.
Amma duk wannan baka kawo ba, sai ka ce kotu. Ai sun saba zuwa kuma sun saba shan wahala. Ka tuna cewa an yi set aside da su, ba nasara.
Ƙwarai ko. Suka koma suka nemi review.
Aka koma review, ba nasara. Duk wani abu da suka je kotu, ya kamata ai su haƙura da maganar kotu, saboda kotun nan ta masu ilimi ce, ba jahilai ba. Su kuma jahilai sun yawa a cikinsu da yawa. Da haka duk irin wayannan maganganun da suke masu, irin maganganun da jahilan da ke bin su ne suke ji. Amma in bancin haka, maganan ma wai wani ya ce ma zai je kotu akan wai wannan wa, sannan ba har tribunal za su je ba.
Ga abin da ya faru Bakura.
Ita tribunal ita ke da haƙƙin ta saurari in kana ganin an ma maguɗi ko wani abu, ita ke da haƙƙin ta saurari sha'anin harkar zaɓe.
Sha'anin harkar zaɓe.
Baka je ba. Sannan in ma pre-election matter ne, abin da ya wanzu kafin zaɓe, to dole sai ka shigar da ƙara kafin lokacin.
Kamin lokacin, in baka abun nan ba.
In baka shigar ba, shirme ne, ba ka da hurumin da za ka shigar da ƙara. Su wannan kawai suna son su ƙara yaudarar mutanensu ne, su gaya masu ai ga mu nan kotu. Ai haka suka yi ta yi. In ka tuna, nan a garin nan suka yi taro, Abdulaziz ya rantse cewa idan ba a sa Koguna takara ba, ba a zaɓe.
Sannan kuma ya rantse masu cewa Koguna ne gwamna. Komi ya faru Koguna za a rantsa. Ba me ya faru? Kamar yadda Bature ya ce, "The rest is now history." Koguna bai gwamna, Abdulaziz bai sanata, duk wasu 'yan da suka tsayar ba kowa.
Ai,
Ɗan Kande da suka tsayar shekaran jiya shi ma ya zama tarihi.
Subhanallah.
So wannan shi Allah baya barin zalunci. Komai ta daɗe gaskiya sai ta yi nasara akan ƙarya. Kuma komai ta daɗe Allah sai ya ruguza azzalumai. Kuma wannan ƙarshen su ne ya zo tun May 29, 2019. Yanzu kawai da sun mutu. Wannan zaɓen na Bakura aka tabbatar da jana'izarsu. So magana Abdulaziz a siyasar Zamfara ta ƙare, babu ta.
Subhanallah. So yanzu wace godiya ya kamata ka yi ga maza mutanen Bakura da al'ummar jihar Zamfara akan irin goyon bayan da suka baiwa gwamnatin ku da jam'iyyar ku ta PDP?
Duk wanda ya tsaya To. So godiyar da zan yi a nan shine cewa na farko ina gode ma mutanen jam'iyyar PDP akan jajircewarsu, duk da ta'addanci da aka yi masu da cin zali da rashin gaskiya, amma suka jajirce domin ganin sun tabbatar da nasarar ita jam'iyyar PDP. Na biyu, al'ummar Bakura da kewaye sun yi mana halacci, sun nuna mana ɗiwaici, sun nuna mana ana tare. Kuma insha Allah wannan ɗan majalisar nasu Titukur ba zai ba su kunya ba. Kuma gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin mai daraja gwamna, insha Allah za ta mai da biki wanda suka yi mata a Bakura. In Allah ya yarda.
Akwai tanadi na musamman kenan.
Akwai tanadi duka na musamman da ba Bakura kaɗai ba, kowace local government, amma ita ma Bakura yanzu za a ƙara duba a ƙara saboda sun ma gwamnatin PDP halacci, kuma sun nuna cewa sun goyi bayan zaman lahiya da ci gaba, sun yi hannun riga da 'yan ta'adda da ta'addanci, sannan kuma sun yi hannun riga da rashin ci gaba da rashin tsaro. Sun rungumi zaman lahiya da kawo ci gaba da tsaro da walwalar jama'a. Shi yasa suka yi watsi da Abdulaziz Yari da mutanen shi da kuma tafiyansu. Don haka mu sai dai mu masu godiya. Allah ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu da su. Allah ya bar zumunci, kuma Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya a wannan jiha.
To me kiran ka ga 'yan jam'iyyar ku na 'yan jam'iyyar adawa da kuka gama yaƙin nan da su? Shin ƙofa buɗe take in suna son shigowa, ko kuma in za a yi adawa ku kuna so a yi ta mai tsafta misali?
To na farko dai, duk wanda ya san mai girma mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Muhammad Bello MON, Shatiman Sokoto, ya san cewa tun da ya hau shekara ɗaya da rabi da wani abu, ba abin da ya sa gaba illa a zauna lafiya, a kawo ci gaba. Ba wani mutum da aka zai ce an ci mai zarafi a cikin wannan tahiya. Koyaushe 'yan APC da suka baro suka shigo ana tafiya da su, wanda ka san su suna nan sun biyo gwamnati, ba bambanci tsakaninsu da ɗan PDP Da ke ciki, wanda da yawan su ma wasu su aka ba haƙƙin su te su zama agent Na ruhuna ko kuma supervisors na ruhuna.
Tunda kaga duk wurin zaɓen nan ga nan da su. na ruhuna.
Saboda wannan tahiya ce da ba ta da wariya, tahiya ce ta kowa da kowa. Koyaushe abin da gwamna ke faɗa, haƙƙin duk wani ɗan Zamfara da ɗan APC da ɗan APGA da ɗan PDP ya rataya a kan shi, yana ma kowa adalci. Ita siyasa kowa yana son ci gaba.
Ƙwarai ko.
Mu duk wanda suka yarda da zaman lahiya da kawo ci gaba daga jam'iyyar APC, ƙofa buɗe take, kuma za mu tare su hannu biyu saboda 'yan uwanmu ne.
Ƙwarai ko, Zamfara dai ce duka.
Kuma Zamfara, in dai Zamfara suka sa gaba, to su zo a ci gaba da tafiyar nan da su. Dan in ba su zo ba, to su zo da wuri. In ba su zo ba har Ƙofa ta rufe, kaga an samu matsala.
ƙofa ta rufe.
Saboda dai yanzu an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Abdulaziz bai iya kawo ko Bakura bare Zamfara. So in har ku bai iya kawo Bakura, to ina zai kawo? So kaga ya ci gaba da yi masu ƙaryayyaki cewa yana iya kawo Zamfara ko yana iya kada Matawalle. Ai Matawalle bai je wajen zaɓe ba. Ire-iren mu ne muka je muka tabbatar da wannan nasara. Saboda Matawalle ba sa'a shi ba ne ko a siyasa.
Sadda Matawalle ya fito takarar local government chairman 99, Abdulaziz is nowhere. Matawalle ya zo daga federal government, yana Ministry of Water Resources, ya zo ya takara. Sadda ya zama commissioner, ka sani, Abdulaziz is nowhere. Ya yi kwamishinoni da yawa kafin ya je House of Reps da sauransu. The only qualification na tsohon gwamna shine yaron gidan Yarima, shine kai qualification din shi. So mu muna kira ga wayanda ba su da ra'ayi irin na ta'addanci da ke jam'iyyar APC su zo a yi tafiyar nan tare da su.
To, masu kallon mu, a nan za mu ja akalar wannan tattaunawa da muka yi tsawon awa ɗaya da mataimakin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, Dr. Bashir Maru, cikin shirinmu na Tiryan Tiryan. Dokta, muna godiya da ka samu dama duk da schedule ɗinka halarci wannan shirin domin zantawa da al'ummar jihar Zamfara kai tsaye.
Ni ma na gode, Malam Anas.
A madadin dukkan wanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo akwatunan wayar ku, Anas Sani an kake ce muku ma'assalam.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.